Mama Gambo 'yar Borno da Malam Muhammad Sani Mahauci, dukkansu magidanta ne masu iyali. Sun bayyana irin wahalar da suka fuskanta sakamakon tsadar kayan masarufi da ake fama da ita a kasuwanni daban-daban a Najeriya.
Abin da suke yi ba kyau. An ce masara 45,000, yanzu a kasuwa 88,000 ma da takwas, 87. Wani guri yanzu na je mudu ɗaya an ce min 1,100.
'Yan kasuwa ƙara ma abu farashi suke, su ce matsalan mai, matsalan mai. Mu kuma an ce mana kaya sun faɗi. Da kuɗi na ₦2,000 ta ci da ni gidana, amma ga 10,000 ba ta ci da ni gidana. Yanzu kaga 'yan leda nan da kake gani ta fi ₦10,000, 'yan leda nan da na riko.
A baya-bayan nan, hukumar ƙididdiga NBS ta sanar da cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ta ragu da kaso 24.48 cikin ɗari. Wannan raguwa na nuni da bambanci da aka samu idan aka kwatanta da kaso 34.80 cikin ɗari da aka samu a watan Disamban shekara ta 2024. Muryar Amurka ta ziyarci kasuwar Orange Market da ke kusa da babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, don jin ta bakin 'yan kasuwa da masu siyayya game da halin da ake ciki.
To, magana ta gaskiya dai, magana wai sauke farashin kaya, eh to an dan samu sauƙi. Amma magana ta domin Allah, ba wai gwamnati ta yi wannan abu ba. Idan gwamnati tana son ta kare kayan abinci, ai aka zo wani lokacin da aka yi kaka, gwamnati ya kamata ta sai kayan abinci daga hannun manoma, sai ta ajiye a rumbunta. Za a kai lokacin da abinci zai gagari talaka, amma ita za ta fito ta sayar musu da sauƙi.
A zahiri mutane suna magana cewa abinci ta yi sauƙi, amma idan ka zo a kasuwan ba ta yi sauƙi ba. Ba wani son zuciya, ba wani ɓata ɗan kasuwa. A duba lamarin tun daga ƙarƙashin gwamnatin har yanzu. Tsadan tana nan. Saukin da ake cewa an rage a shinkafa, ga shinkafa nawa ne? Saukin ₦20, ₦10 a wajen talaka, saukin ina ta zo?
Dr. Yusha'u Aliyu ƙwararren mai sharhi ne a fannin tattalin arzikin ƙasa.
An samu canji ne na alƙaluman da ake amfani da su wajen auna hauhawan farashi a ƙasa, wanda ita hukumar ta bayyana cewa tun 2009 take amfani da alƙaluma wanda ya kamata ta canza su ya zama ya daidai da zamani. An canza kuma ma'auni wanda aka auna wato abubuwa kusan sama da 800 a da, wanda yanzu ya kai kusan abubuwa kusan 900 da sama da 30. Ma'auni ne na lissafi wanda ƙididdiga ke samar da shi, wanda kuma canja wannan ma'auni ya samar da sababbin alƙaluma na tattalin arzikin ƙasa, wanda kuma ba yana nufin cewa an samu sauƙin farashi ba ne a kasuwanni. Abin da wannan yake nufi shine za a iya fahimtar hauhawan farashin da zamanin yake fama da shi idan aka samu aƙalla kwana 30 nan gaba zuwa kwana 60, idan aka sake amfani da wannan ma'auni aka auna tattalin arzikin da waɗannan sababbin alƙaluma waɗanda aka samar da su.
Mutane da dama na fatan gwamnati za ta ɗauki matakan da za su kawo sauƙi a zahiri, ba wai a takarda kawai ba. Yusuf Aminu, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.